Gaba da ƙoƙarin da hukumar Wisal Hausa TV ke yi na inganta shirye-shiryenta da isar da su zuwa ga al'ummar musulmi masu magana da harshen Hausa a kowane lungu da saƙo na faɗin duniya, muna shaidawa ɗaukacin masu kallon mu cewa daga ranar 30 ga watan Satumba na wannan shekara ne za a daina kama ma wannan tauraro na Eutelsat domin shirye-shiryen komawa kan shahararren tauraron nan na Nilesat. Wannan sauyi zai ba wa ilahirin masu kallon mu damar more ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa akan kowace irin rasiba, sawon MPEG 2 ko MPEG 4. Don haka muna baiwa masu sha'awar kallon mu haƙurin wannan 'yar takaitacciyar yankewa da za a iya samu tsakaninmu da su, tare da fatan cewa ba za su gaza ba wurin lalubar ma wannan shahararren tauraro na Nilesat. Ku ci gaba da kasancewa tare da Wisal Hausa TV don amfana da shirye-shirye masu ƙayatarwa kuma masu gamsarwa. Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.